Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Yau darasin da zamu yi darasi ne akan wani abu da muka yana ta yawo a kafafen sada zumunta, musamman a WhatsApp. Wannan abu da wanda aka rubuta COVID-19 Relief Fund. Wannan wani tsari ne da ake tura, ake cewa wai wanda za a ba da tallafi na rage raɗaɗin coronavirus na COVID-19. To ganin yadda abin yayi yawa, kuma kamar yadda na alƙawarta muku kan cewa duk lokacin da irin waɗannan abubuwa suka fito za mu yi ƙoƙari muna wayar da kai a kansa. Kasancewar mutane kusan biyar ne suka tuntuɓe ni akan shin wannan abin da gaske ne ko ba da gaske ba ne, shine ga ya kamata a ce na yi bidiyo a kansa ta yadda mutane za su gane gaskiyar abin. To tun daga farko ma, idan har ka ci karo da irin waɗannan abin tun farko ma, kada ka tsaya ka saurare su domin ba da gaske ba ne. Google Form ne wasu kawai suke ƙirƙira su ba ku dama ku je ku cike information ɗinku, wanda daga baya za su iya amfani da wannan information domin a cuce ku, a zalunce ku. Haka za ku ga abin ana ta yaɗa, mutane da dama suna yaɗawa, suna ta yaɗawa. To kasancewar hakan ne na ga dace a ce na yi. To da farko ma, kamar yadda faɗa, idan ka ga wannan abin tun farko kar ma ba ma da gaske ba ne, saboda Google Form ne ake buɗe shi. Idan aka buɗe shi, wasu macuta za su buɗe shi wanda su karɓi bayanan ku, daga baya kuma za su iya bibiyar ku ta wannan bayanan. Misali, bayan ka buɗe wannan abun, to ka buɗe wannan, ka yi rijista na wannan information ɗinka da komai yana can wurin su. To daga baya za su iya kiran ku a waya su ce muku kun cike wani tallafi na COVID-19. In ka ce eh, to za a turo maka da wani code a cikin layinka. In an turo maka code ɗin, muna so ka faɗa mana. To su kuma a lokacin account number da ka sa musu, a nan suka je suka yi, za su yi ba ma kuɗi da ita, kuma sai aka turo OTP pin. To ta wannan hanyar suna dabara ka tura musu OTP, daga ƙarshe sai ga sun ebe ma kuɗin. To da farko wannan abu ba ma gaskiya bane, da haka bari mu shiga ku ga yadda cikinsa zai kasance. Idan har ka ci karo da irin wannan saƙon ko makamantan haka, ko kuma wannan shi wanda aka rubuta, wanda za ku ga address ɗin nasa docs.google.com, to ba gaskiya bane. Idan ka buɗe shafin ka ga irin haka, to ba ma gaskiya bane. Kuma wani abin da aka duba, idan kai can ƙarshe ka duba ƙasa nan, za ku ga inda aka rubuta Google Form. To duk abin da kuka ci karo da shi wanda aka nuna irin wannan, in dai magana ce akan tallafi aka ce za a bada, to wannan ba da gaskiya bane, kawai wasu ne suka haɗa. To anan kuma sai su nuna kai ka sa email ɗinka. Misali, ba sai ka sa email ɗinka haka, misali ka sa email, ko ya ka sa email ɗin ma za ka ga yayi, saboda abin ba na gaskiya bane misali. To bayan ka sa email ɗin naka, sai ka yi next. Misali ka danna next. Sorry, nan ba sa buƙatar wannan abin, bari mu goge shi. Misali ma kawai bari rubuta email ɗin. To bayan ka rubuta Gmail ɗin naka, sai ka yi next. Bayan ka yi next, in ya buɗe za ka ga wurin da za ka cike sunanka, gashi nan, surname da kuma first name da other name da phone number da ƙasa da region da dukkan abubuwa dai ga su nan da dama za ka cike. Daga nan za su kai ka inda aka sa account number da sauran abubuwa. To waɗannan tun kan ma ba zan ma ƙarasa cikewar ba, saboda kar wasu ɗauka abin kamar da gaske ne. To wannan abu ba ma da gaske bane. Kawai duk inda kuka ci karo da irin waɗannan, ku yi ƙasa ku duba, za ku ga rubuta Google Form. To duk abin da ya zo daga Google Form kawai ƙirƙira ne na mutane, ba wai shafi bane. Google ne suke ba da dama ka ƙirƙiri wannan ɗin, su kuma sai su ƙirƙire shi ta hanyar da bata dace ba. Ana ƙirƙirar sa ne domin a samar da sauƙi ga wasu abubuwan. Misali, kana so ka karɓi information ɗin wasu wanda za ku yi wani abu da su, ko kuma wata rijista ce, to za ka iya zuwa kai nan. Misali, in baka da website ko wasu makamantan haka, sai ka zo ka ba su wannan link ɗin, sai su je su yi. Kai kuma daga nan sai data tasu da suka yi, wato information ɗinsu, sai ya zo wajen kai kuma ka musu abin da aka musu. To sai wasu suke buɗa suke ƙarya da ƙarairayi da shi, suke haɗa ta yadda su damfari mutane. Shi ne ce muku idan kuna irin wannan kuna ciccikewa, daga baya ga sun tuntuɓe ku sun ce wai ka cike abu kaza, ka cike, in ka ce eh ka cike, to anan kuma sai su buƙaci wani bayani ko kuma su turo maka da wani code daga lambar taka, ya ce ka tura musu. Kai kuma saboda ka ji an ce dama wannan na tallafi ne, sai kai tunanin ai da gaske ne, sai ka ba su abin da ka ba su kenan, ka ba su wani sirri naka wanda za a iya ɗauka maka kuɗinka ko wani abin. To wannan abu dai ba gaskiya ba ne. Wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin da zan yi akan wannan link da kuka ga yana ta yawo a social media. Saboda haka duk inda kuka ci karo da shi, kar ku tsaya ku ɓata lokacin ku, kuma waɗanda ma ban sani ba sai ku yi musu sharing domin su sani. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, na gode.